Akwai yaron da ya gama digiri ya same ni, ce wallahi malam kaza kan ce kai zo zauna. Da zan ce je kai buge bugen ka, ina da kuɗin da zan bashi amma ban bashi, ce je kai buge buge ka zo da kuɗin ka. Da ya je buge buge sai ya zo da kuɗin da la yasminu wala yughni min ju, ba yabo ba fallasa. Shi yana ganin ana cewa ana noman masara ana samun kuɗi, ana shinkafa ana samun kuɗi. Nace duk ba ita za ka yi ba, saboda noman shinkafa da noman masara kusan wahalar su ɗaya ne. Sai nace je noman gyaɗa. Ka gane? Gyaɗa za ta zo ne a cikin kwana 60 zuwa kwana 70 ya gama. Da ya gama gyaɗarsa sai ya zo ciro ta. Sai ni to abin da za a yanzu ni zan sai harawar taka gaba ɗaya. Daga nan ka fara ganin ribar abin da ka yi, saboda harawar ai kuɗi ce. Ina da dabbobi da zan ciyar, to ni zan siya. Ka je nawa ake sayarwa? Ce a malam je abin da ganin ce a ta ba magana malam ba ne, magana ce ta business. In na tsaya maka yanzu alfarma za ka yi ka bani, ai na karya ka, manufa ta ba ta cimma ba, saboda gobe ba na so ka sake dawo ka ce min ba ni. Sai na siye ta akan yanda ake sayar da ta a kasuwa. Ni dabbobi na ko in saya a wajensa ko ba zan saya a wajensa ba, sai na saya don in ba ma dabbobi na. Sai na saya, kaga yanzu ya samu riba. Sai in ce to yanzu abin da za a yi na biyu, gyaɗar ka zo mu je kamfani a nan akwai Kano, akwai inda ake zo a matsa gyaɗa. Sai in ce je a matse ma gyaɗar. Sai gashi da aka matse sai ya samu tunkuza daban. Tunkuzar kuma ba irin wanda sai an ɓare gyaɗar ba, a'a, gyaɗar daga gona haka za a je a matse ta. Saboda ni ina da manufa akan abin da za shi kuli kulin ka bashi ba ta kila sayarwa zai bai san inda zai je sayar da shi daraja ba, amma ni zan saya saboda zan yi abincin kifi da shi.
Kuma kai ka san kimar shi.
Na san kimarsa tunda a kilo ake sayar da shi ko kuma in ton. Sai na sake sayan kuli kulin. Yanzu yana da me? Mai.
Mai.
Sai ya ce to ka je ka sayar da man gyaɗan ka, ni ba na sayar da man gyaɗa. Da ya je ya gan shi da man gyaɗa kusan jarka 8 ya sayar, sai ya jawo da kuɗin. Sai ya ce to ka san me zaka yi, koma ka je ka sake so gyaɗa, yanzu har yanzu sauƙi gare ta, je ka sake yi. Duk ka kai man gyaɗa kasuwa sai an saya. Ɗazu ɗazu na maganar muhimmancin man gyaɗa da ake da shi a gida. Yanzu sai miƙe, ya yi tsada, gyaɗa ta yi tsada, amma still yana jarinsa da suka ban saya. Yanzu ya miƙe masa. Kaga yanzu ce mai ne je ka yi kiwo, wataƙila ni zan sayan mai da iri, ko ya dinga sayan abinci a wajena, zai ga kai malam ya sani cikin harkar wahala. Amma yanzu da ya zo da ɗan kuɗinsa da gaba ɗaya bai wuce ɗan 100,000 da wani abu ba, sai gashi yanzu ya je ya yi noman hekta 1 ta gyaɗa, ta taimake shi, kuma yanzu ya samu jarinsa. Akwai cikin irin wannan shirye-shiryen da nake yi, wani ya zo ce min malam wallahi tallahi sai na zama gwarzon shekara. Ya je noma ya samu, ya je yi kaza, ya yi kaza, yanzu noman kankana yake yanzu yana gaya maka. A cikin kuɗin kuma ya ware kuɗi da ya samu riba, sai je yake yin Islamic chemist da shi.
Ya salam, ya salam.
Shi yake jin daɗi, amma na fi shi jin daɗi, saboda kawai program na yi ya ji, ba kuma zuwa ya same ni ba, maganganun ka ɗauka ya je amfani shi kuma sai ji daɗi. Ɗan nan Kano ne.
Ya salam.
So kaga wannan zai sa ka ji daɗi a ranka. To yanzu waɗannan matan in ka ce su yi waɗannan abubuwan da suke cikin gida, in ka ce ta yi kiwon awaki masalan, ba ta da kuɗin da ta sayi, ita kanta ma so take a ciyar da ita, balle ta samu kuɗin ciyar da dabba. To gwara ka yi noman masalan, ko kuma ka zo ka yi kiwon kaji waɗanda su baka kuɗi a kullum masu kwai.
Su a matsayin su masalan kamar abin da ka faɗa, ba za su iya samun wani wurin ba su je su yi irin wannan noma masana.
Za su yi noma, in ba za ki yi noman ba masalan ɗan tara jarin da ka da shi sai ka je ka so buhun gyaɗa ɗaya. Za a iya matse maka buhun gyaɗa ɗaya, ka samu man gyaɗa kuma kana sayarwa unguwa. Za a iya maka guda biyu, za a iya maka sama da haka. Wata kuma za ki ga ɗan jarin nata kawai zai iya so mata kwano 5 ne na shinkafa, ai noma ta aka yi, aka gyara, sai ta zo dinga sayar da shinkafa da wake da mai da miya a cikin gida, A unguwa.
a cikin unguwa.
Wata kuma abin take buƙata gero take so ta samu, an noma gero ta siya kawai ta dinga yin masa, tana sayar da masa a cikin unguwarsu. Wata kuma awara za ta yi.
Wata za ta yi kunu ko koko.
Wata ta yi kunu ko koko, wata kuma burabusko ma za ta dinga yi. Wanda ka san bare bare ba wayo gare su ba, amma in suka matsa ma kansu sai su sai sun ci burabusko. Kuma wani lafiya yake kara musu ba kawai in banda kara ayi ayi ayi.
In bai kara tun shekaru nawa aka yi.
To ba bare ko shekara 1000 zai wayo zai yi. Ko da ke bari in shiru kana
za a koro ka daga gida.
Au au au, na tuna. Bari in shiru. To na janye. Na janye.
Ka san subhanallah.
Na'am.
To duk wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana da wani ya da shi qarin. To me ya zama wajibi gare ka? Neman tsarin Allah daga sharrinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Anas ibn Malik, hadisin da Abu Ya'la ya rawaita da Tirmizi da Abu Dawud da Ibn Majah a cikin littattafansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'ar.
Ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Anas ibn Malik ya ce, ya Rasulullahi, kana shakkar mu ne? Kana shakkar addinin mu ne? Kana ganin zamu bar addini bayan ka bar mu ne? Yace ba shi nake muku tsoro ba ya Anas. Zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji, yana juya su inda ya ga dama ne. Ya Allah ya ga dama ya juya ka nan, ya ga dama ya juya ka can. Dan haka kaga ina yawaita wannan addu'a cewa Allah ya tabbatar da zukatan mu akan addini. Ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addini. Saboda yanzu da zaka iya zamiya kamar addini, ko ka sani ko ka sani ba. Mutum yana iya aiki fi ma yabdu lin nas, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda mutane ke tsammanin daidai ne, amma wajen Allah ba daidai bane. A wajen Allah ba daidai bane. Da haka kowane mutum ya dinga addu'a, Ubangiji Allah ta'ala ya tsare shi daga zamiya, ya tsare shi daga fadawa cikin halaka, ya tsare ka daga lalata addininka bayan tabbatuwarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka. Kaga ya Allah ina neman tsarinka daga me? Karkata bayan tabbata, zamiya bayan tabbata. Ka nemi tsarin Allah daga wannan lalacewar, ka zame daga bayan gaskiya ta tabbata gare ka. Allah tsare mu gaba ɗaya.